Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Zarar idanuwa Mina ta yi ganin Abbas ɗanta da ɗan uwanta, aikam cikin ta yayi wani irin juyi, amma hakan bai hana ta ƙarasawa gare shi ba, ta riƙe su dukkanin tana kuka don ta kasa magana. Su masu momi da daɗi gaba ɗaya mamaki ne ya cika su, amma a hakan cikin ƙarfin hali suka ƙaraso gaban su. Haidar janye Tafisu yayi daga jikinsa. Take ya rungume iyayensa, sai ga wata ƙwalla guda ɗaya ta sako masa na farin cikin sake ganin su. Kamun kuma ya sa hannu ya goge ƙwallar, janyewa ya daga jikinsa ya isa gaban kaka Mamani da har yanzu ta kasa ci gaba da magana. Rungume ta yayi sannan ya riƙo hannunta cikin ƙaƙalo wani murmushi, ya iso da ita gaban su momi bayan ajiye jakarsa da yayi a ƙasa. Cikin murmushinsa ya dube su sannan ya ce, mu ɗin ne dai kaka, kada ku yi mamakin ganin mu domin muna da ranmu ba mu mutu ba kamar yadda muke gaban ku dai a yanzu. Kamar dama jira kaka Mamani take yayi magana ta ce, dole ne mu yi mamaki kuma mu tsorata Aliyu Haidar, saboda duniya ta shaida mutuwar ku a sanadin hatsarin jirgin sama. Dan Allah ku shaida mana gaskiyar abin da ya faru ko ma samu nutsuwa a zukatanmu, dan abin ya daure mana kai matuƙa gaya. Sauki ajiyar zuciya Kaftin Haidar yayi bayan duban Kaftin Abbas da yayi wanda suke riƙe da hannun juna gamgam sul shi da Minat uwa za a sake raba su suke ji, yayin da Tafi suke gefen sa uwa za ta sake shigewa cikin jikinsa take ji, dan a da take jin yaya Kaftin a yanzu ko da a ce fatalwarsa ne ya dawo to ko babu abin da zai hana ta raɓe shi ko da za ta mutun ita ma. Kowannen su neman wurin zama yayi kamar yadda Dadi Muhammad ya umarta cikin yanayin ɗaurewar kai shi ma sosai. Kaftin Haidar ya ce tabbas maganar hatsarin jirgi hakan take, to sai dai Allah ya takaita abin da sauran shan ruwan mu a gaba har muka ci nasarar ficewa daga cikin jirgin, sannan ya ida fashewa gaba ɗaya. Kuma hatsarin jirgin ya samu ne tare da saka hannun mai jolere na son ganin bayan mu da yayi, musamman ma ni da yake kalla a mazaunin ni ne na yi sanadiyar mutuwar ɗansa Kaftin Bala wanda muka yi zaman shari'a da shi ta kisan nan idan ba ku manta ba. Gyaɗa kansu suka yi cikin al'ajabi suna ci gaba da kallonsa da sauraronsa. Ci gaba yayi da cewa to shi mai jolere sun haɗa baki ne shi da Kaftin Sule abokin aikin namu akan haddasa gobarar jirgi domin mu hallaka dukkaninmu, wanda hakan ya faru da mu ne akan hanyar mu ta dawowa zuwa gida da mutumin da muka kamo. Nan ya faɗa musu dukkan abin da ya faru tun daga hare-haren da ake kawo masa a baya har kawo abin da Kaftin Sule ya faɗa masa dangane da mai jolere har kawo dawowar su gida yanzu. Salati kaka Mamani ta saki gami da furta, amma an yi ɗan banzan takadarin mutum a nan Lere da Sile. To insha Allahu sai dai aniyar ta gama koma musu. Oh, wallahi ban san me ke damun jama'a ba. Kwata-kwata babu tsoron Allah a cikin zukatansu, duniya kawai suka sa a gaba, kamar nan za su yi ta zama ba za a mutu ba. Kaftin Abbas ya ce wallahi kam kaka Mamani, amma ai sosai za su karɓi hukuncinsu a tafin hannunsu. Duba da abin da suka shuka za su girbe shi tun a nan duniya. Kasaiwa maganar ta yi yayin da cikin TV suka fara watso labaran abin da ke faruwa akan su Kaftin Haidar da Lere. Sai da aka gama ne sannan Kaftin Abbas ya ce kun gani ko dukan aje ko ina duniya ta shaida muguntarsu kuma insha Allahu ƙarshen mugun nufin su kenan ya zo. Muryar ta fi su suka ji ta ce amma idan haka ne me zai hana a shigar da su ƙara a court? Wani kallo Kaftin Haidar ya yi mata, ita ma ta kafe shi da nata idanun. Dadi ya ce a'a Salma, tunda dai an ce yanzu suna hannun hukuma, kun ga sai mu bari mu ga hukuncin da za su zartar a kansu. Gida kai Kaftin Abbas ya yi gami da cewa haka ne Daɗi, don kuwa Mejo Janar ɗinmu shi da kansa bai ɗauki abin da wasa ba. Sai gashi tun a nan mutane suka yi ta bugowa Daɗi waya ana musu murnar dawar su Kaftin Haidar. Cikinsu kuwa har da sa Anti Mami, a kuma lokacin ne Kaftin Abbas ya yi ban kwana da su Momi, ya ɗauki matarsa suka wuce gida. A daren ranar kuwa Kaftin Abbas ya sake tabbatarwa da Minat ya yi misin ɗinta sosai. Haka ita ma ta ɓangaren ta babu gajiyawa bare raki. Haka ta amshi mijin nata hannu bibbiyu. Gami da nuna masa ita ma ta yi misin ɗinsa sosai na fitar hankali. Cikin kwanaki biyu, hatta sa Anti Nadiya da Dadi Almustafa da suka Lawan da Sagir da Innauro da Baba Sani da su Baba Asiya duka sun zo suna murna. Ga kuma makota da abokan arzika da suke ta shigowa suna musu murna. Shi yasa Sam Dadi bai da lokacin kansa shi da Kaftin Haidar. Dan Kaftin Haidar ma baya samun zama a gidan kusan kowane lokaci suna wajen hukuma yana ƙara ba su bayani kamar yadda Major Janar ɗinsu ya buƙata. Sai gashi kuwa cikin satin an shiga zaman kotu.
Muktar wato Michael shi aka fara yankewa hukunci ta hanyar harbi kamar yadda shari'ar musulunci ta tanadar, saboda ya ɗauki rayukan mutane da dama. Hukuncin da aka yankewa Muktar san bai gigita shi ba. Fatansa dai Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan a duniya. Tun da gashi zai mutu yana musulmi kuma ya tuba. Don haka yana saka ran samun rahamar Allah tun da gashi an zartar masa da hukunci kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Don haka a take aka wuce da shi. So sai Kaftin Haidar da Kaftin Abbas suka ji hakan su ma har cikin ransu. Sai dai duk sanda suka tuno ya musulunta sai su ji sauƙi a ransu, kuma za su dinga masa addu'ar neman rahamar Ubangijinsa. Sai da aka zartarwa da Muktar Michael hukuncinsa, nan take kuwa ya cika da kalimatu shahada cikin sa'a da yardar Allah. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci kuma ɓangaren su Mai Jolere, bayan kwararan hujjoji da alkali ya gamsu da su, take aka ba da umarnin ɗaure Mai Jolere da Kaftin Sule ɗaurin rai da rai a gidan yari tare da hoto mai tsanani, sakamakon tabbatarwa da aka yi na samunsa da yunkurin kisan rayuka. Su kuwa sojojin ƙarya ɗaurin shekara 2 a gidan yari aka zartar musu, ko kuma biyan taron naira miliyan 1 ga kowannensu domin bawa wanda suka yi wa ƙazafin shaidar zar. A haka kotu ta tashi, Mejolere duk kunya da nadama ta cika shi, shi ko Kaftin Sule kuka shaɓe-shaɓe yake ta yi yana tsinewa Mejolere don a ganin sa shine ya sa shi faɗawa wannan masifar. Bayan sati 2 ƙura ta lafa, a sannan ne kaftin ya samu kansa, domin har hutu aka ba su a wajen aikin su na tsayin wata guda cikakke. Kuma har lokacin ya ƙi kula tafi su don ya ga tana yawan sakar masa fuska babu kallon banza a yanzu tun dawowarsa. Sai dai ba su taɓa keɓancewa ba ko da wasa. Shi tunaninsa tana masa hakan ne domin ta samu ya rabu da ita, shi yasa yake share ta yana kuma ɗaure mata fuska. Da ta zauna a waje to shi kuma take zai bar gurin. Abin ba ƙaramin damunta yake yi ba, sosai take ƙara jin sa a zuciyarta. A da ta zata yin sabo da shi saboda dil ɗinsu ne, amma cikin satin da aka tabbatar mata da mutuwarsu, a ne ta gane ashe hauka take yi a duniya, babu wanda zuciyarta da gangar jikinta suka amincewa rayuwa ta har abada da soyayya mai tsananin gaske baya ga shi. Shin ta yaya za ta fahimtar da shi hakan bayan ta san a duk duniya babu wanda ya tsana kamar ita? Duk lokacin da ta yi tunanin hakan kuwa, ɗaki take shigewa ta ci kukanta ta ƙoshi. Sosai wani shekarar ranar ta ji farin ciki, sai ta ji kaka mama na cewa, "Haidar, ya fa kamata ka zo ka ɗauki matarka haka nan." Bayan jajja masa kunne da ta ƙara yi game da zamansu, ta yi zaton tun a lokacin zai ɗauke ta su tafi, amma sai gashi sai da daren ranar sannan ya ɗauke ta a motarsa suka tafi, suka yi bankwana da su momi. Ga mamakinta tunda suka fara tafiya ko kallon ta bai yi ba. Airpiece ne maman na Jona a kunnensa yana yin waya abinsa har suka isa gidan nasu. Da yake akwai masu kulawa da tsaftar gidan tun bayan dawowarsu, shi yasa komai tsaftsaf yake na gidan, babu wani datti. Kai tsaye ɗakinsa ya yi wucewarsa, ta yi tsaye tana bin sa da kallo, jikinta a sanyaye kamar ta yi kuka haka ta wuce ɗakinta. Wanka ta yi ta fito ta shirya cikin kayan barcinta fitinannin gaske, wanda ta san muddin ya gansa a jikinta komin girman kan nan nasa da yake nuna mata kwanan nan sai ya yaba, domin shigar irin wacce yake masifar so ce. Ita kanta kunyar kanta take ji idan ta dubi shigar, don kuwa wata sihirtacciyar riga ce. Yanda ka san net haka take, gashi kuma bata sa komai ba. A haka ta nufi ɗakin nasa kai a sunkuye, cikin jin kunyar kanta da addu'ar Allah ya sa kada ya ce zai rama abubuwan da ta yi masa a baya ta hanyar dizgata, don ta san hakan ba ƙaramin aikinsa ba ne, yanda yake ɗaure mata fuska da sha mata ƙanshi duk lokacin da ta raɓe shi. Ina ga ta kai masa kanta a neman sulhu ta zub da class ɗinta, haka ta murɗa ƙofar gabanta na bugawa, sai dai ga mamakinta hango shi ta yi kwance ya yi ɗaiɗai a saman gadonsa. Ya yi ɗaiɗai a saman makeken gadonsa, ga alama bacci yake yi, don kuwa ga kwamfuta ɗinsa nan da wayarsa ya ture su gefe. A hankali ta ƙarasa saman gadon ta hau ta tsaya gami da zuba wa kyakkyawar fuskarsa idanu. Uwa ta cinye abinta haka take ji. Sauki ajiyar zuciya ta yi gami da ƙarasa haurawa gadon, sosai ta kwantar da kanta a faffaɗan ƙirjinsa wanda ke cike da lallausan baƙin gashi. Sai tashin ƙamshi yake yi, limshe idanuwanta ta yi tana jin yadda numfashinsa yake sauka a dokin wuyanta da gefen fuskarta. Cusa kanta ta yi a cikin ƙirjinsa tana ƙara shaƙar ƙamshin nasa, tana mai goga fuskarta a jikin gashin ƙirjinsa cikin jin wani mugun shauƙin son mijin nata. Lokaci ɗaya wasu hawaye masu zafi suka fara sako mata a hankali, kuma ta fara magana da cewa, "Ya kaftin, ban san san da son ka yi min shigar sauri ba. Kowane saƙon na bugun zuciyata wallahi fita yake yi da ƙarin son ka a cikinta. Don Allah ya kaftin ka so ni nima ko yaya ne, wataƙila na samu nutsuwa a cikin zuciyata."
Kamo hannunsa ta yi ta ɗora a saitin zuciyarta, cikin rawar murya take cewa, "Saurara ka ji yaya kaftin, yanda zuciyata ke bugawa kan sanka." Shi ko wanda tun farkon shigowar ta ɗakin ya san da ita, tuni kuma ya ƙara yin shiru uwa mai barcin gaske, sai dai amma ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, jin hannunsa kan ƙirjinta. Sauke hannunta ta yi gami da kwanciya a cikin jikinsa sosai, tana mai ci gaba da fitar da hawayensu, tana ƙara cusa fuskarta a jikinsa gami da sumbatarsa ta ko'ina. A haka barci har ya ɗauke ta mai tafa da sauke nan nauyar ajiyar zuciya, wanda ya sha kuka ya ƙoshi. Wani murmushin jin daɗi ya dinga yi na jin kalamanta, domin a zatanta barci yake yi, shi yasa take faɗa masa waɗannan maganganun. Ya ce, "Za ki sha mamaki na yarinya, tunda kin shigo hannuna." Sosai zuciyarsa ta cika da wani irin ƙaƙƙarfan farin ciki, ta fi suna son sa ita ma wai. Lallai yau Allah ya amshi addu'arsa da ya jima yana yi akan ta so shi so na gasken gaske ita ma kamar yadda yake mata. Allah kenan maji roƙon bayansa a san da ya so. Bai san lokacin da ya sake kankame ta a jikinsa ba, har fatar jikinsu ta sake mannewa na juna. Cikin dabara ya juya mata kwanciya a jikinsa gami da tusa hannuwansa a saman ƙirjinta. Sosai ya ga tana ƙara manne masa a cikin baccin nata, haka ya dinga sarrafa ta sai da ya ga kamar za ta farka ne, sannan ya shiga nutsuwarsa, ya sake haɗe ta cikin jikinsa yana sunsunar gashin kanta. A haka shi ma barci ya ɗauke shi cikin farin ciki, yana ji uwa su dawwama a haka. Da asuba ko ya riga ta tashi, ya yi shigewarsa ban ɗaki ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Yana fitowa ya same ta ta farka ita ma, binsa take da kallon so, nan take kuwa ya ɗaure fuska game da watsa mata harara tare da furta, "Ki je ɗakin ki, ina so zan shirya." Haka jikinta a matuƙar sanyaye ta bar masa ɗakin uwa za ta yi kuka. Zuciyarta na cewa wannan wani salon wulakanci ne yayi kaftin ya kunno mata da shi ne, bayan a san da suna rayuwar dil ɗinsu babu abin da bai yi a gabanta ba a fannin shirin jikinsa, wani zubin ma tare suke yin wanka, amma shine yanzu yake haɗe mata rai akan ta bashi wuri zai shirya jikinsa. Haka ta yi ta tunani ita ma, banɗaki ta shiga ita ma ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah tare da tana addu'o'i, ciki har da addu'ar Allah ya sa yayi kaftin ya so ta. Ta jima tana tasbihi da karatun Alƙur'ani mai girma, sai wajen ƙarfe 9 na safe ta miƙe gami da ninke hijabinta ta ajiye sha inda Alƙur'anin yake. Ƙasa ta sauko ta nufi kicin domin shirya musu breakfast. Tana gamawa ta koma ɗakinta ta shirya cikin wata jara tamfa. Ta yi kyau sosai a jikinta, domin ɗinkin sosai ya fiddo mata shape ɗin jikinta, riga da skirt ne, sai kamshi take zubawa. Tana tsaye a gaban madubi tana sakala ‘yan kunne ta ga shigowarsa, hakanan ta ji gabanta ya faɗi da ganinsa kuma. Gani ta ya kalle ta ya wani taɓe baki gami da ƙarasowa gabanta ya ja ya tsaya. Kallon juna suka yi kuma zuciyoyinsu na bugawa. Cikin ƙarfin hali ya ɗauke fuskarsa daga tata yana wani sake taɓe bakinsa gami da ya mutsa fuska. Lokaci ɗaya ya zaro wata farar takarda a ninninke ya kamo hannuwanta ya saka mata a ciki. Bin takardar ta yi da kallo, jikinta na rawa uwa mazari, muryar ta na season ta ce, "Yaya kaftin, wannan kuma fa takardar menene?" Kai tsaye cikin sake haɗe girar samar ta ƙasa ya ce, "Eh, abin da kike zaman jira kenan na baki, wato alƙawarinki da na yi miki bayan na dawo daga tafiya na rabuwar mu. Na san za ki yi farin ciki saboda za ki je ki yi rayuwa da masoyinki Sagir, rayuwa ta haƙiƙa. Don haka ina miki fatan nasarar rayuwa ko da yaushe. Kuma zan kare ki a gun suka kama mamani kamar yadda na yi miki alƙawari." Yana gama faɗin haka ya zare hannuwansa daga aljihun jins ɗinsa ya nufi hanyar fita. Allah sarki, tun ta ji numfashinta na sarƙewa, babu shiri ta bi shi da gudu tana mai cilla da takardar ƙasa, ta ƙarasa gare shi ta sha gabansa gami da faɗawa jikinsa tana mai sakin wani hatsabibin kuka mai girgiza dukkan jiki. Babu abin da ke fitowa daga bakinta sai kalmar "Bana so, ni bana son ganin bakar takardar nan a ɗakin nan yayi kaftin, fitar min da ita dan Allah, wallahi ji nake kamar zan mutu, please ka fice min da ita. Idanuna su daina kallanta." Bata karasa maganar ba ta sulale a jikinsa za ta faɗa a ƙasa, don kuwa tuni ta sume masa shi, jikinsa na rawa ya riƙo ta yana kiran sunanta. Sai dai ina, gaba ɗaya ba ta numfashi. Da sauri ya tarairayo ta ya ƙaraso jikin gadon ya kwantar da ita, kamun da sauri ya ɗebo ruwa masu sanyi a cikin kwaf ya ƙaraso ya hauro saman gadon yayyafa mata. Ganin bata motsa ba ya sa zuciyarsa ci gaba da tsinkewa. Duk da jarumtar zuciyarsa hakan bai hana shi jin ƙwallon tausayinta ba, gami da wani narkakken sabon santa na ƙara malala a sassan jikinsa. Yanzu idan har bata farka ba labarin ya kai gidansu, ai shi kam ya san ya kaɗe har buzunsa a gun kaka mamani. Wataƙila ma wannan karan idan ta karɓe ta ba za ta sake maido masa da ita ba. Shi kam ji yake muddin babu ta fisa a cikin rayuwarsa to shikenan bai da sauran wani numfashi. Sanda yake mata shi kansa bai san iyakarsa ba, shi dai ya san ko da yaushe tafiyarsa, barcinsa, cin abincinsa, aikinsa, fitar numfashinsa, kai komai ma na rayuwarsa da yake aiwatarwa tana jikin ransa. Rintsa idanuwansa yayi da ƙarfi.
Kansa na mugun sara masa, wanda kamar almara ya ji motsinta a jikinsa, da yake yana riƙe da ita ne a jikinsa. Da sauri ko ya buɗe idanuwansa cikin rawar jiki, aka yi sa idanuwansu suka fada cikin na juna, kawai sai ta sake fashewa da wani mugun kuka. Lokaci ɗaya ta ƙwace daga jikinsa, ta sauka daga gadon, ta nufi falo tana ci gaba da kuka. Da ƙyar ya miƙe ya bi bayan ta jikinsa a sanyaye. Shi kwata-kwata bai ɗauka abin ya kai haka ba, don gwada ta kawai yayi shirin yi, domin ba abin da take tunani ba ne a cikin takardar. Amma kuma a zuciyarsa ta cika da mamaki yadda ta ruɗe ta gigice haka daga bata abin da yayi tunanin za ta fi komai buƙatarsa a gare ta a duniya, amma sai ya ga saɓanin haka. To me hakan yake nufi kenan? Ka sani ko ta fi su ma ta kamu da ƙaunarka kamar yadda kake fama da tata ciwon ƙaunar a cikin zuciyarka? Limsha idanunsa yayi gaba ɗaya game da dafe saitin zuciyarsa da ke matuƙar bugawa, yana mai kuma fatan hakan. Sautin kukanta da ya ji yana sake karaɗe falon, shi yasa ya ƙaraso gurin da sauri. Tana zaune cikin kujera ta cure jikinta waje guda tana faman rusa kuka. Tuhumar kanta take yi, me yasa zuciyarta ta yi mata haka? Anya bata yaudari zuciyarta ba kuwa da ta amince zuciyarta ta kamu da ƙaunar wanda baya son ta? Sam zuciyarta ba za ta gaji da yi wa kanta wannan tambayoyin ba. Jinsa kusa da ita ne yasa zuciyarta ƙara tsinkewa da wani matsananciyar ƙaunarsa. Ji ta ya riƙo ta gefen jikinsa ya rungumo ta, gami da ɗaura kansa a nata ya kwantar, yana murza bayanta da hannunta alamun lallashi. Limshe idanunta ta yi tana sauke ajiyar zuciya ƙaƙƙarfa bayan tsayar da kukan nata da ta yi lokaci guda. Babu zato ta ji ya jefo mata tambayar da ta hargitsa ta, har bata san sanda ta ƙwace daga jikinsa ba tana kallon sa. Shi ma ɗin ita yake kallo gami da gyaɗa kansa ya furta, "Kin so sona ne ke ma ta fi su?" Kau da kanta ta yi gefe gami da jin wani iri a jikinta. Shin kunya ce ko kuwa takaicin kanta da ta yi sake har ya fahimci halin da take ciki game da shi? "Please my forever, shin da gaske kina so na? Ki faɗa min kin ji, wallahi zuciyata baki ji yanda take bugawa ba." Cikin mugun haɗe rai ta juyo ta watsa masa harara gami da taɓe baki, cikin dauriya ta ce, "Akan wani dalili zan so wanda baya ƙaunata? Never. Kama bar wannan tunanin tun wuri." Matsowa yayi gabanta gami da kamo tafin hannuwanta yana matsawa. Tsigar jikinsu na tashi sosai domin ba ƙaramin shigarsa hakan yayi ba, sanda suka ji haɗuwar fatar tafukan hannayensa haɗe guri guda. Gami da ba da wani daddaɗan gumi a tsakani. "Yaushe rabon da ki ji na furta bana son ki my forever? Shin ko za ki iya tuna hakan?" Shiru ta yi tana tunanin hakan, tabbas ba za ta iya tunanowa ba kuwa. Ya ce, "Kin tuna?" Abin da ya sake furta mata kenan. Maido idanuwanta ta yi kansa, sake ɗaga mata kai ya yaga labaice gami da furta, "To kin gani baki da amsa ma." Ɗaure fuska ta kuma yi gami da furta, "Ko ban tuna ba, amma a bayyane yake don kowa ya san kiyayyar da kake min a rayuwa." Rinsa idanuwansa yayi da suka so masakin kalar ja, ya tsani ya ji tana furta masa kalmar baya son ta ɗin nan. Bayan santa da ke shirin zautar da shi, amma bata lura da hakan ba. Dubanta yake yi da jajayen idanuwansa, wanda ya sa ta ɗan ji tsoro har ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Gabanta na faɗuwa, domin wasu abubuwa ne marasa fasaltuwa da ta ga suna fitowa daga cikin idanuwan nasa ta yanayin kallon da yake mata. Shi wannan kallon sosai ta ga ya sha bamban da wanda yake mata a koda yaushe, har bata san sanda ta rufe idanuwanta ba. Da sauri kuma ta buɗe su jin ya furta, "Kenan ba za ki iya so na ba my forever, so na soyayya?" Zumbar ta miƙe daga zaunen da take cikin ɗaga murya ta ce, "Akan wani dalili zan soka?" Shi mai miƙewa yayi gami da fusgota jikinsa wanda ya soma rawa a lokacin. San ba zai juri rashin sansa a bakinta ba yana fitowa. Cikin wata sassanyar murya yake furta, "Please my forever." Cikin wani kalan murya ita ma ta furta, "Please of what?" Sai da ya sake kankame ta cikin jikinsa, numfashinsa na wani irin fusga. Saboda abin da ya jima yana lelansa a zuciyarsa yana shirin fiddo shi yanzu. Babu ɓata lokaci ya furta, "Saboda ina son ki my forever." Jikinsa na rawa ya ƙarasa faɗin kalmar yayin da ita ko ta jidirar kalmar a kunnenta uwa a mafarki. Da wani mugun kyarma take kallonsa tana nuna shi, hawaye na tsatsafo mata a idanuwanta. Nuna shi ta yi tana kuma nuna kanta, bakinta na rawa take furta, "Ko a mafarki na ji wannan kalmar ta fito daga bakin ka yaya kaftin sai na ƙaryata. Ba ka so na, ba na son ka yaya kaftin, don haka a haka za mu ƙaraci rayuwarmu." Sosai ransa ya soma ɓaci amma ya daure. Ya ƙarasa gare ta yana shirin riƙo ta, ta fusge tana furta, "Kada ka yi kuskuren sake taɓa ni domin kuwa ni yanzu ba matarka ba ce." Kamun ta ƙarashe maganar ya fusgo ta jikinsa game da kamo fuskarta, nan da nan ya soma kisan ɗanta. Da ƙyar ta samu ta ƙwace daga jikinsa ta fashe da kuka tana furta, "Allah ya isa, don kuwa ka aikata haramun." Share hawayenta ta yi ta ce, "Ka yi sani cewa wallahi yaya kaftin ko kai kaɗai ka rage autan maza ba zan taɓa amsar soyayyar ka gare ni ba. Na tsane ka yaya kaftin, na tsane ka domin ka cutar min da rayuwata tun kamun na san ni wace ce."
Numfasawa ta yi domin ji take yi numfashinta na sarƙewa. Lokaci ɗaya kuma ta dafe zuciyarta tana shirin bin ƙasa. Ya yi saurin tarota yana faɗin, "Kin ga irin ta ko? Me yasa ne kika fiye tsaurara abu? Ya kamata mu bar tura bakin ciki a zukatan juna, my forever. Komai ya wuce, mu yi zaman mu cikin aminci da yarda da kuma ƙauna. Billahi azim na yi alƙawarin jiyar da ke daɗin da babu wani ɗa namiji a duniya zai miki hakan. Please ki tausaya min, my forever. San ki na gab da ƙarar min da numfashi na." Ɗan jirkitawa yayi gami da kamo hannunta ya ɗora a saitin zuciyarsa da ke mummunan doka masa ya ce, "Kin ji yadda soyayyar ki ke neman ragargaza min zuciya ko, my forever?" So sai idanuwansa ta ga sun sake rinewa. Lokacin da ta ji ya ce, "Na san sakayyar Allah ne hakan a gare ni na abubuwan da na yi miki a baya marasa daɗi. Yau gashi Allah ya jarabce da tsananin sanki ta yanda baki ba zai iya furta adadinsa ba. Please my forever, ki ceci rayuwar yayanki. Wallahi na tabbata idan kika bar ni rayuwata za ta zama abin tausayi." Miƙewa ta yi a fusace gami da furta, "Wallahi ƙarya ne yaya kaftin, baka so na, baka ƙaunata. Kawai dai kana faɗa min haka ne akan wata manufar ka can ta daban wacce kai kaɗai ka santa. Don haka zai fi maka kyau ka yi shiru da bakinka domin zamana da kai babu shi a yanzu." Tana gama faɗin haka ta sake rushewa da kuka, ta haye samanta zuwa ɗakinta da gudu tare da rufo ƙofa. Yana ƙarasowa gurin ta murzaki, sulalewa yayi a gurin ya zauna gami da haɗa kansa da ƙafafuwansa. Wai shine yau yake furta ƙaunar mace a ransa, abin da tun da yake bai taɓa furtawa ba. Kuma ya furta ma an ƙi gasgata shi. Shin wai bata san wace irin zazzafan santa Allah ya jarabce shi da shi bane? Yarinya karama sai faman juya shi take yi. Wai shi yaushe ne ma wahalar kaddarar rayuwarsa za ta ɗauke masa ne har ya samu farin cikin rayuwa? Abu daga wannan sai wannan, rinsa idanuwansa yayi gami da ɗaga kansa sama. Babu zato ya ji wasu zafafan hawaye na biyo masa a kunci, bai share su ba, bacin mamakin da ya dinga yi, wai yau shine yake kuka akan Tafisu. Rayuwa kenan, wasa-wasa ya kusan raba dare a gurin. Wanda daga ƙarshe ma a nan dokin ƙofar wahalar baccin soyayya ya ƙarasa ɗauke shi, sai da sanyin asuba ya buge shi sannan ya farka. Miƙewa ya shiga ɗakinsa da nufin ɗauro alwala. Yayin da ko minti 10 bai yi da shiga ba, Tafisu ta fito cikin sanda da ‘yar jakarta a hannunta da farar takardar nan da ya bata. Samu ta yi mai gadi na barci, don haka bata sha wahalar ficewa daga gidan ba. Abin da ta yanke wa zuciyarta, san ba za ta je gidan su yaya kaftin ba, kuma ba za ta je gidansu ba, gwara ma ta je ko ina ne a cikin duniya, ko ta huta daga wahalar da ita da zuciyarta ke yi tun kamun ta buga mata bata ankara ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama.